Wannan shine ɗan tumfafiya, kuma shine wanda ake amfani da shi ga ɗa namijin da yake so ya ƙara kuzari ko ƙarin zazzagowar halitta, ko wanda ba shi da ƙarfi, ko wanda ya kasance baya iya daɗewa, baya iya ɗaukan mintuna masu tsawo. To wannan yana da matuƙar ƙarfi. Idan ka samo shi guda ɗaya, ka shanya shi ya bushe, sai ka samo citta ƴar ƙarama guda ɗaya, samo tafarnuwa ƙwalli biyu, sai ka dake su, sai ka haɗa da farar wuta, ita ma ka dake ta. Idan ka gama, sai ka samo zuma mai kyau wadda ba ta da mis, ka cakuɗe wannan haɗin a jiki. Idan ka cakuɗe shi, sai ka zo ka shafe alƙalamin da shi. Bayan ka shafe shi, to bayan awa ɗaya ka je ka wanke da ruwan ɗumi. Tun daga lokacin da kake wankewa, bi'iznillahi za ka fara ganin ƙarin ƙarfinsa da kuma samun abin da ake buƙata. Idan ya kasance kana da sanyin mara wanda yake tattare maka halitta, bi'iznillahi duk za ka samu waraka da ikon Allah. Ga masu neman haɗaɗɗen magungunan mu, 0h1 24 72 96. Da wannan nake cewa assalamu alaikum.